Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nadamar da na yi, kashi na 5, wanda marubuciya Fatima Isa Mrs. Umar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari duk wata hanya da Fatima za ta bi don su haɗu da rabin ranta Musaddiq ta kasa samu, da ya hana ta ko nan da bakin gate a barta ta fita. Zaune take ta rasa mafita, mum ta turo ƙofa tana tare da wata mata mai kyau, ba za ta wuce shekarun mum ba. A hankali ta daga kai tana kallon su cikin girmamawa, ta duka ƙasa tana cewa matar, "Fendo Ummi, ina wuni, ina kwana?" Mom duk tana jin su ba ta saki baki ba. Fenda Ummi ta samu gefen Fatima ta zauna, ta sa hannu tana ta riƙo Fatima ta ce, "Fatima, duk adda Shamsiya ta faɗa min komi har zuwa yanzu, ta ce kina nan akan bakanki na kin amincewa da auren Faruk. Anya idan kika bijirewa iyayenki kin yi masa adalci?" Shiru Fatima ta yi tana wasa da yatsanta. "Fatima, magana nake miki." A hankali Fatima ta dago kai tana kallon Fenda Ummi, take idan ta suka cika da kwalla. "Kin ga Fatima, ba kuka na ce ki min ba, amma ya kamata ki yi tunani sosai, ki gani inda iyayenki suka dosa." Ta ce, "Ummi ai ba za ta taɓa fahimtar ki ba, saboda yarinyar nan yanda kika san ba Fulatana ba, ba Fulani suka haife ta ba." Ta ce, "A'a Adda, kada ki faɗa haka, ki ɗan ba mu waje, insha Allah za ta fahimta." Mun ba ta tsaya ɓata amsa ba, ta yi waje abinta. Fenda Ummi ta dago tana kallon Fatima, suna kallon juna cikin ido, ta fara magana duk da Hausa. "Fatima, ki tausaya wa mahaifiyarki, kada ki sa ta shiga cikin wani hali. Wallahi Fatima, Faruk shine mijin da kowace mace ke fatan ta mallaka. Ya yake son wasa da damar da Allah ya baki? Ban ce miki Musaddiq shi ma ba alkhairi ba ne, amma ya kamata ki amshi zaɓin iyayenki don kada daga baya ki da na sani." Cikin muryar kuka Fatima ta ce, "Fenda Ummi, wallahi na yi duk yanda zan yi na cire soyayyar Musaddiq a zuciyata, amma na kasa. Na tabbata ina dab da rasa rayuwata." Bata ida ba Fenda Ummi ta saurin rufe mata baki da hannu tana faɗin, "Kai ki ci haka." Hawayen da Fatima ke makalewa ne suka zubo da sauri, Fenda Ummi ta sa hannu tana goge mata. Ta daɗe tana bata baki kafin daga baya ta ciro wasu abubuwa daga cikin handbag ɗinta, ta kama hannunta suka nufi toilet. Bata bata lokaci ba ta shiga da kayayyakin cikin ruwa daban-daban masu ƙamshin gaske da garin lalle ta haɗa a ciki. Sannan ta ce Fatima ta shiga cikin bathtub ta kwanta na wani lokaci. Bayan ta cire kayan ta, Fatima na jin kunya Fenda Ummi, babu yanda za ta yi, haka ta amince da abin da ta faɗa mata ta yi. Washe gari idan ka ga Fatima ba ka taɓa ɗauka ita ce ba, duk da dama ita mai kyau ce, amma Fenda Ummi ta gyara ta, ta fito sai wani sheƙi take yi don kyau. Fuskar nan tata ta koma kamar ta Zara Malikan, ko ka ce mace kika ganta ko ke ce mace kika ganta kin san Fatima mata manya ce. Yau ta kama ranar wa'azi inda aka gayyato Malama Jidda Aliyu, tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙawayen mum da take ji da su. Bayan ɗimbin mata nan aka gayyata sun bayyana. Fenda Ummi ta fito da amarya, ko ƙaramin yaro ya kalli fuskar Fatima ya san ta ci kuka, amma mutane ba za su fahimci akwai wani abu da za su yi tunani ba, kawai tana kukan rabuwa da iyayenta ne, saboda an san duk yarinyar da za a raba ta da iyayenta dole ta zama cikin wannan yanayin. Fenda Ummi ta zauna da Fatima daidai inda Malama Jidda Aliyu ke zaune, ita ma ta samu waje ta zauna. A hankali Malama Jidda Aliyu ta fara buɗe wajen da addu'a, addu'a sosai. Tana kaiwa ƙarshen addu'ar tata ta ɗaga hannunta ta shafa, mutanen wajen suka mara mata baya wajen shafawa. Nan fa ta ci gaba da wa'azi mai shiga jiki kamar haka. "To amarya Fatima, muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana. Za ki zama matar Faruk da yarda Allah. To amarya, shi dai aure ibada ne domin raya sunnar manzon ma'aiki ne.
Ki sani duk wanda ya yi wasa da aure ba shi ba rahamar Ubangiji. Aure ibada ne. Fatima, ki zama mai biyayya ga mijinki, ki gujewa duk wani ɓacin ransa, ki zama mace ta gari mai koyi da halaye irin na Nana Fatimatu uwar muminai. Idan har kika yi haka, ina tabbatar miki Fatima, za ki zama sarauniyar mata a wajen mijinki. Wani lokacin za ki ji wasu na faɗin ai wance ta mallake mijinta, to wallahi ba komai ke sa hakan ba sai biyayya ga mijinki. Fatima, ki yi biyayya ga mijinki domin aljannarki tana ƙarƙashin tafukan ƙafar shi. Idan ya ɗaga za ki shiga. Kada ki yarda mijinki ya zama mai yawan fushi da ke a koda yaushe. Ki zama mai ce mai saka mijinta cikin farin ciki. Akwai wani abu da mata ba su sani ba, yau zan faɗa muku. Har yanzu akwai mata da yawa suna kuskure wajen haƙƙin mazajensu. Ban ce duka ba, amma na ce wasu matan namiji kamar jariri ne, yanda kika raine shi to haka zaki zai tashi. Duk yanda kika koyar da shi, idan kin koyar da shi sonki, to wallahi duk inda ya je sonki na cikin zuciyar shi. Idan kuma ƙiyayyarki kika koya mishi, to fa duk inda ya je zai ji baya marmarin dawowa gida don saboda gandun bala'in da ya bari. Mata, mu yi biyayya ga mazajen. Fatima, ki sani aure ibada ne. Ki riƙe mijinki hannu bibbiyu, kada ki bari son zuciya ya kai da sai kin yi nadama, domin kuwa yana iya magana. Masu iya magana sun ce matar mutum kabarinsa. Ki sani yanzu Faruk shine masoyinki na har abada. Saboda kin zama ke ɗaya ce a cikin zuciyar shi. Idan har kika ba shi zuciyarki, haƙiƙa za ki zama ‘yar gata a wajen sauran matan duniya, za ki zama sarauniya a gidanki, kina mulki yadda kike so. Kada ki bari zama mai irin halin kar ki bari ki zama mai irin halin Gimbiya Firdausi a cikin maza da mulki, mata da takama. Ta yi mulki yadda take so, daga baya kuma ta gane nadama, ta yi nadama a baya. Fatima, ki gode wa Allah, ba wani bare za ki aura ba, balle ki dinga tunanin matsalar dangin miji, ɗan uwanki ne Faruk. Fatima, wallahi ki ji tsoron Allah, ki ji guji fushin mijinki. Fushinsa babbar matsala ne a rayuwarki, ba ke ba ma duk macen da ke wajen nan ta guji fushin mijinta. Akwai wasu matan idan suka yi faɗa da mijinsu, maimakon su san yadda za su yi su shawo kan mijinsu, to wallahi mata da yawa ba su san yadda ake sauke miji ba daga fushi. Wani namiji yana fushi, ita ma matar sai ta ɗauki fushi da shi, daga nan sai a raba shimfiɗa. To don Allah ina amfanin ke ke sama da shi ko shi ke sama da ke? Gaskiya wannan babban matsala ce a tare da mu, wanda wallahi idan ba mu gyara ba to akwai matsala. Allah ya sa mu dace, amin. To amarya, da fatan duk kin ɗauki nasihar da na miki, Allah ya sa ta amfanar da duk jama'ar da ke wajen nan. Na so ya faka, to lokaci ya kawo jiki, za mu dakata a nan. Allah ya ba mu alkhairi, amarya ku Fatima kuma da angonta Faruk. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Ta ce sallu ala nabiyil karim, tana kai ƙarshe ta shafa. Hakika ba amarya Fatima ba, jama'ar wajen ko ni wannan wa'azin ya shigi zuciyata. Allah ya ba mu ikon yin biyayya ga mazajenmu. Bayan an gama su da Ummi suka shiga ba da littattafan Sirrin Mijinki a Tafin Hannunki wanda Princess Amra ta wallafa. Babu wanda bai samu ba, ko ni dangin mom ne ke aiwatarwa, don kuwa Fatima babu wata ƙawarta da ta gayyata. Hafsat kuwa da anti da mom ɗinsu kamar su mutu suke ji, babu wanda ya fito wajen hidimar. Ita kuwa mom ko a jikinta, burinta kawai dai 'yarta ta yi biyayya ga abin da suka zaɓa mata. Direct ɗakinta ta nufa da gudu, ta rufe ƙofa, ta buɗe wani sabon babin kuka. Hakika duk wanda ya ga Fatima dole ya tausaya mata. Tana cikin kukan ne wayarta ya fara ringing. A hankali ta kai dubanta ga sikirin ɗin wayarta. Sunan Musaddiq ta ga yana yawo a kai, da sauri ta ɗaga, kafin ta yi magana ta ji yana faɗin, "Fatima, wayyo Allah zan mutu. Fatima, ki tausaya rayuwata, ki ji tausayina. Fatima, zan mutu da sanki. Fatima, idan baki zo ba nan da awa ɗaya, Fatima, zan rasa rayuwata. Fatima, ko kin daina sona ne? Please Fatima, ki taimake ni, ki ganni ne ko da na ƙarshe a rayuwa." Shiru ta baka jin komai sai sautin saukar numfashinta na Ta sha kuka. Please Fatima, ki min magana. Cikin muryarta da ta dishi tsabar kuka ta ce, Musaddiq, me zan ce maka? Ko ka san ni tawa rayuwar da take da salwanta, ban san inda zan saka kaina ba. Ko ma dai me Fatima, mu bar wannan maganar yanzu, please ki zo ki same ni. Musaddiq, Dad ya hana ni fita ko nan da ƙofar gida. Ya ce shi kenan Fatima, na fahimta, yanzu ba kya so na, duk kalaman ki dama na yaudara ne, ba damuwa. Yana kai ƙarshen maganar ya kashe wayar shi. Ido ta ƙura wayar kamar sakarya yayin da hawaye suka ci gaba da aikin fita a fuskarta. A hankali ta fara magana tana cewa, no Musaddiq, kakka min haka. Dole na zo na ganka, na maka alƙawari. Ba wanda zai dakatar da ni da ganinka. Da sauri ta tashi ta ja mayafinta ta fita saboda ta tabbatar jama'ar gidan duk suna ƙoƙarin yin sallah. Da sauri ta fita gate ɗin gida yayin da masu gadi ma suna can wajen sallah. Sauri take kamar za ta tashi sama har Allah ya haɗa ta da mai adaidaita. Tana zuwa ɗakin Musaddiq ta yi tsinke. Kwance ta same shi, da sauri ta isa wajensu ta fashe da kuka. Da sauri ya tashi a sama ya finciko ta jikin shi yana faɗin, "It's okay Hubby, yanzu kika tabbatar min da irin soyayyar da kike min." Musaddiq, na shiga uku, shi kenan yanzu lokaci ɗaya an ruguza mana mafarkinmu na kasancewa tare har abada. Hannu ya sa ya kuma tallafo ta, duk da ba gani yake ba, amma yana sanin inda hannunsa ke zuwa. Fatima, kar ki damu, zan yi wani abu akan haka. Mafita ɗaya ne Fatima, ki amince mu gudu mu je wani waje mu yi aure. Ta ce me cikin firgici. Maganar da ta yi ta ce, no Musaddiq, ba zan iya yi wa iyayena haka ba. Ta ya zan musu haka bayan irin tarbiyyar da suka bani tsawon shekara nawa? Lokaci ɗaya na guje su, gaskiya ba zan iya ba. Dakata Fatima, ya isa, na fahimci inda kika dosa. Ce min kawai zaki kin fara son Faruk. Ba komai Fatima, na fahimta. Dama yaudara kike, babu komai, ki je abinki. Take hawaye suka fara fita idan shi, ya janye ta daga jikin shi ya koma kan katifa ya zauna yana mai zubar da hawaye. Cikin tashin hankali Fatima ta isa gaban shi. Ita ma kuka take tana faɗa, no please Musaddiq, ka saurare ni na wani lokaci. Ina son ka, duk lokacin da na yi tunanin ba kai zan aura ba, ina jin kamar na kashe kaina. Musaddiq, kai ne farin cikin ruhina. Ajiyar zuciya Musaddiq ya sauke kafin ya cije lips ɗin shi, ya sa hannu ya kamo ta. Ya ɗan kwantar da ita saman ƙafar shi, ya ɗan zame mayafinta yana shafar sumar kanta, ya fara magana cikin muryar mai daɗin saurare. Fatima, ke tawa ce ni ɗaya, shi yasa kika ji na ce miki mu gudu. Fatima, ba zan sa ido ba na ga kina gidan wani ba ni ba. Yanzu idan kika bar ni na zan sa kaina. Ki sani son ki a jinin jikina yake. Ki amince da ni, ki tuna alƙawarin da muka yi wa juna. Please Fatima, ki amince mu gudu mu je wani waje. Mu yi aure, na tabbatar kuɗin hannunki za su ishe mu rayuwa, kin ji ko? Kai ta ɗaga mashi, hawaye na fita a fuskokinsu. A hankali nasihar malama da ta da Ummi ta dinga dawo mata a kunne. Da sauri ta rantsa idanunta kam tana faɗin, no Musaddiq, ba zan iya yi wa family na haka ba. Musaddiq, gaskiya ba zan iya ba don ba na son mu shiga cikin matsala. Lips nashi ya cije don jin kalamanta masu ɗaci, amma da yake Musaddiq irin mazan nan ne 'yan duniya. A hankali ya laluba ya kama hannunta ya ɗaura saman ƙirjin shi ya ce, Fatima, ta baki ji yanda zuciyata ke harbawa. Duk bugu ɗaya da sunanki yake tafiya, ko kin san ko numfashi na yi mai ƙarfi da sunanki yake fita. Ban taɓa soyayya ba Fatima, sai a kanki. Ke ce kika shayar da ni ruwan soyayyar da ban taɓa yi wa wata ba. Ko Fatima, don Allah ki taimaka. Hakika Fatima, yanzu zuciyata ta fara faɗin min kin daina sona. Hawaye na fita idan ta hankali ta zama jikinta daga nashi, ta janye hannunta ta koma kan wata kujera da ke ɗakin, ta ɗan numfasa kafin ta juya ta kalle shi. Kamar irin yana ganin ta ɗin nan ta ce, Musaddiq, na kula da kai, ba za ka taɓa fahimta ta ba. Kada fa ka manta ko waye mahaifina Alhaji Bashir Muhammad Lamido, zai iya komai inda ya har muka gudu. Babu inda ba zai shiga ba cikin ƙasashen nan, a kamo mu a wajen shi ba abu ba ne mai wahala.
Ina tabbatar maka da muna guduwa ko tashar Yola ba za mu bari ba, za a kama mu. Musaddiq, ba na so na saka ka cikin matsala, don haka gara kawai mu haƙura da juna. Dakata Fatima, cikin tsawa ya yi maganar, da ka kalle shi za ka tabbatar da ran shi ya ɓaci, ya ci gaba da cewa na fuskance ki Fatima, dama kin fara son wannan ɗan iskan sojan, ba ki faɗa min da wuri ba, kika tsaya kina yaudara ta. Ta ce no Musaddiq, ka saurare ni. Ya ce Fatima, bar na gama. Dole ki saurare ni. Fatima, kina so ki ce min yanzu kin fara son Faruk ne saboda shi mai arziki ne, ni kam talaka ne kuma makaho, yanda bai aje komi ba shi yasa zuciyarki ta zaɓa miki mai arziki. Da sauri ta nufi wajen shi ta sa hannunta ta rufe mishi baki tana faɗin no Musaddiq, kar ka faɗa haka. Ya ce wake na ji, ba zan ƙara faɗar haka ba. Idan har da gaske kike to ki zo mu gudu. Ba zan iya ba Musaddiq. Idan har na yi wa iyayena haka ban yi musu adalci ba. Sun bani dukkanin wata tarbiyya Musaddiq. Idan na yi haka zan nuna cewa duniya cewa bani da tarbiyya. Ya ce ya isa haka Fatima, na gaji da jin waɗannan kalaman naki masu kama da na yaudara. Yanzu babu wani abu da za ki sake faɗa min na yarda da ke. Don haka ki fitar min a ɗaki, ba na son na sake ganin ki. Yana kai ƙarshen maganarsa ta fusge hannunta. Har ya fusge hannunta yana bugewa da kujera ya tura ta waje ya rufe ƙofa. Faɗi take, please Musaddiq, ka saurare ni, kada ka yi min haka. Na tabbata da son ka zan mutu. Musaddiq bai ma san tana yi ba, ta daɗe a nan tana kuka kafin ta ɗan yi ƙarfin halin tafiya. Tana tafiya tana kuka har ta kai bata san inda take saka ƙafafunta ba. Wani irin hon kake ji mai ƙara da ka ji shi zai tabbatar maka da mamallakin motar ya yi fushi ga baki ɗaya ya danne sitiyarin motar. Cikin fushi ya fito a motar ya nufo ta, yana ganin Fatima tsaye tana layi ya sa shi ambatar sunanta da ƙarfi. Fatima, ina zaki a wannan lokaci? Ido ta dago tana kallon Kaftin Bilal da ke magana, a hankali ta buɗe baki za ta yi magana kenan ta fara tari kamar za ta mutu. A take a wajen ta fara aman jini. A ruɗe Kaftin Bilal ya dinga kiran sunanta yana faɗin na shiga uku, please Fatima, kada ki mutu. Ina a ta kai ƙasa. Kaftin Bilal bai san lokacin da ya sa hannu ya ɗauke ta cak ba sai cikin mota tare da asibitin da ke Abuja Ridge ya nufa da ita. Da sauri likitocin wajen suka shiga ba ta taimakon gaggawa, sai bayan an shiga da ita ne ya kira Faruk yake faɗa mishi abin da ya faru. A lokacin ne jama'ar gidan suka fahimci amarya ba ta gidan, ba su wani ɓata lokaci ba suka isa asibitin gabaki ɗayansu har da Dad. Dad shi ya ɓaci sosai kamar zai mutu, tare ɗakin da Fatima ke kwance suka nufa. Suna zuwa cikin hukuncin Ubangiji har ta buɗe idonta amma hawaye ne kawai ke fita a idanun nata. Saukar duka kake ji ko ta ina ana yi, duk hankalinsu tashi don ganin Dad ya rufe Fatima da duka ya koma kamar mahaukaci don ran shi ya yi matuƙar ɓaci. Kaftin Bilal da Faruk da ƙyar suka iya riƙe Daddy daga dukan Fatima, amma fata dan da ƙyar take mai da numfashi. A hankali suka zaunar da Daddy saman kujera suna ba shi haƙuri. Jajayen idanunsa ya ɗago ya fara magana cikin Fulatanci. Ban taɓa tunani Fatima za ta zama mara jin magana ba. Fatima, na so ki fiye da tunanina amma lokaci ɗaya kin fara saka min tsanarki a zuciyata. To wallahi Allah Fatima, ko bayan ba raina yau ba. Yau ta Allah ta kasance kika juya Faruk baya kika auri wani ba shi ba, ban yafe miki ba duniya da lahira. Ya salam Alhaji, kada ka yi fata baki duk abin da kada ka yi mata baki duk abin da Fatima ta yi mana har mu ce babu yanda za mu yi da ita. Wani irin kallo da ya watsa mom don jin irin wannan maganar da take. To amma kuma ai tsakanin uwa da ɗa sai Allah. Murmushin takaici da ya ce Shamsiya, kin ban mamaki. Au dama kina nufin duk iskancin da yarinyar nan take da sa hannunki. Gaskiya ne. Haba Alhaji, kada kai min mummunar fahimta. Wallahi ba haka nake nufi ba. Faruk ya kula idan ya bar su maganar za ta yi nisa, shi ya sa ya yi saurin tararsu. Mom da dan Allah ku yi haƙuri ku bar maganar har sai mun je gida. Na ji Faruk, amma ka sani Wannan 'yar iskar yarinyar ba za ta kwana a asibitin nan ba, dole da ita za mu koma gida. Kuma wallahi ko tana suma, da yardar Allah babu fashi sai an ɗaura. Ya ce, "To amma Daddy, ka kalli a yanayin da take ciki, kamata ya a bar ta nan domin a duba lafiyarta. Faruk, umarni nake baka ko shawara?" Yadda ta da maganar ya sa jikin Faruk ya yi sanyi, dan ya tabbatar da yau ran mahaifin nasu ya ɓaci sosai, ya ce, "Sorry, Dad." A hankali Mom ta nufi wajen Fatima, ta sa hannu ta ɗago kanta. Amma ko mahaukaci ya ga Fatima ya san tana jin jiki. Cikin sanyin murya Mom ta ce, "Faruk, ba za ta iya tafiya da kanta ba, dole sai ka ɗauke ta." A hankali Faruk ya juya ya saci kallon Daddy don ya ga ko zai yi magana. Kawai ya ga ya juya ya fita. Kaftin Bilal da ke wajen lamarin ya bashi mamaki. Sosai hannun Faruk ya sa ya ɗauke ta car suka fita. Mom ta bi su cikin sanyin jiki. Bayan fitar su, Faruk ya wa Kaftin Bilal magana akan ya kawo duk wani abu da ya kamata a duba lafiyarta. Dukkansu kuwa ya shiga motarsa. Kaftin Bilal ya wuce sayo kayan treatment ɗin da za a yi mata. Su kuma suka Faruk suka wuce gida da Fatima. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.